Billahi lazi la ilaha illa kwana 100 da wani abin da Abba yi babu ta inda ba sa maki 0.0. Ina mai tabbatar ma da al'ummar jihar Kano, duk wanda yake alfahari da mulkin Abba bai san me yake ba. Ina mai tabbatar ma da al'umma cewa ku kwantar da hankulanku, nan da kwanaki kaɗan mai girma Dr. Nasiru Isu Gawuna zai zo karɓi jihar Kano. Yau duk jihar Kano, duk inda ka zaga, billahi lazi la ilaha illa ba taɓa samun gwamna mai tsoron Allah irin mai girma Alhaji Dr. Abdullahi Ganduje ba. Yau Ganduje ya zama uban kowa a siyasar jihar Kano. Har kwanan gobe yan Kwankwasiya a cikin tashin hankali suke, har kwanan gobe yan Kwankwasiya a cikin ɗimuwa da damuwa da daudala da kasala suke. Yau ga baki ɗaya sun kasa gane me ike musu ciwo.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce, ya wuce siraɗin.
Na yi qualifying na cita, amma na san ita ce destroyer ta rayuwa
Za mu gyara gari, za a jawo mutane masu sa hannun jari, za a kawo tallafi ɓangaren lafiya, za a inganta ilimi.
Za ka hau Dala da Goron Dutse, za ka yi kaza, za ka sosa bayanka da manjagara, duk ka gama wa'annan abubuwan ba kai abin da ya kamata ba. Yanzu kake tunanin za ka yi wani abu.
Ba abin da mu cewa Allah sai dai mu gode masa a bisa ni'imar da ya bamu a cikin jam'iyyar mu ta APC. Saboda mu a jihar Kano ba mu taɓa samun shugaba mai kishin al'ummarsa wanda ya gama mulkinsa lami lafiya lau ake ta kuka ake ta ihu Allah ka dawo da mulkin Baba Ganduje. Yau a jihar Kano duk mai hankali ya shiga hankalinsa. Mun ci a yi mai girma Dr. Nasiru Isu Gawuna, duk da Gawunan nan shi ya ci zaɓe bisa zargin da muke, kuma abubuwa suka zo suka wakana wanda ba na daidai ba, amma muna gaban kotu. Gawuna ya zo ya karɓi mulkin jihar Kano, ya taimaki al'umma, ya taimaki matasa, ya taimaki duk waɗanda ya kamata a taimaka a jihar Kano. Yau idan ka duba wannan gwamnatin ta Abba Gida Gida Kantoma, wanda nan da kwanaki kaɗan insha Allah bi izinin Allah ya bar mulkin jihar Kano. Ba a taɓa yin gwamnati lalatacciya wacce ba ta taimakon masoya da mabiya da makaunata irin wannan gwamnati ta Kantoma ba. To amma daɗi na da gobe shaurin zuwa, kuma Allah na iya nan a madakata, iya ganin kowa da mai kyautatawa da mai cutarwa. Yau duk jihar Kano, duk inda ka zaga, billahi lazi la ilaha illa ba taɓa samun gwamna mai tsoron Allah irin mai girma Alhaji Dr. Abdullahi Ganduje ba. Saboda Ganduje mutum ne wanda zuciyarsa babu munafunci. Ganduje ne wanda zuciyarsa ta wadatu da ƙaunar Allah, babu fasadi. Ganduje mutum ne wanda yake da tauhidi, yake aiki da Alkur'ani, mahaddacin Alkur'ani ne, izu 60 ne akan sa. Baba Ganduje baya saban Ubangiji. Yau a jihar Kano ina mai tabbatar ma da dukkanin makiya Ganduje, yau Ganduje ya zama uban kowa a siyasar jihar Kano. Duk wanda kuma zai ya ce zai shigo cikin jam'iyyar APC, kowa kowa ce ce, billahi lazi sai ya zauna a ƙarƙashin mai girma Dr. Abdullahi Ganduje, domin Ganduje shine uban kowa a jam'iyyar APC a matsayin sa na shugaban jam'iyyar APC na tarayyar Najeriya. Yau muna tabbatar ma da 'yan Kwankwasiya cewa wannan auren zaurawan da aka yi, wanda da wannan auren zaurawan gwamma ibi kuɗaɗen nan a kai su gidajen wasanni domin a inganta harkokin matasa, a sama mutane aikin yi. Amma yau jihar Kano gabaki ɗaya ta koma koma baya. Duk idan kai shiga jihohin nan da muke so a arewacin Najeriya, ba jihar da ta koma koma baya ta samu naƙasu irin jihar Kano. Kano garin malamai, Kano garin attajirai, Kano garin masu ilimi, masu sani ya kamata. Amma yau jihar Kano ita ce aka maida ita koma baya. Yau ba za mu yarda da wannan tsari ba. Muna gaban Allah, muna gaya wa Allah, kuma shi Allah ya kansa ya ce mu roƙe sa. Muna roƙon Allah Ubangiji ka rusa gwamnatin wannan kantomar, ka tabbatar da mai girma Dr. Nasiru Isu Gawuna, uban Yahaya Numbabi, wanda muke fatan Numbabi za ta yi ribas ta da'o nan ba ɗaya yadda Allah nan da ƴan kwanaki kaɗan.
Yanzu a ganin ka a jihar Kano ba a yi komai kenan ba tun da Abba ya hau mulki?
Billahi lazi la ilaha illa kwana 100 da wani abin da Abba yi babu ta inda ba sa maki 0.0. Ina mai tabbatar ma da al'ummar jihar Kano, mu in ga idan Abba ya abu na ƙoƙari, yayi abu na sanin ya kamata, mu za mu zo mu ga kowa cewa Abba mutum yayi ƙoƙari ta wannan fanni yayi. Saboda mu ai ba a ga mu Kwankwasiya ba. Duk Kano in dai matashi ne mai ƙarancin shekaru na, wallahi ba wanda ya ga mu Kwankwasiya. Na fi kowa sanin Kwankwasiya in dai ka matashi ne, domin mu mun yi Kwankwasiya na duk wa'ansu abubuwa na Kwankwasiya a hannun mu yake, muna ganin komai, ba abin da mu sani ba. Don haka jihar Kano mu yanzu muna cikin wani tashin hankali ga baki ɗaya. An zo an naɗa jami'an gwamnati, duk tsofaffi aka naɗa, duk tsofaffi, babu inda aka ɗauko yau matashi aka bashi kwamishina. Yau a gwamnatin mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje ba gwamnatin da ta tallafi matasa, ta yi aiki da matasa, ta inganta rayuwar matasa irin gwamnatin Alhaji Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Har kwanan gobe yan Kwankwasiya a cikin tashin hankali suke, har kwanan gobe yan Kwankwasiya a cikin ɗimuwa da damuwa da daudala da kasala suke.
Yau ga baki ɗaya sun kasa gane me ike musu ciwo. Wa'ansu sun koma ma gefe suna ta Allah ya isa da suka zaɓi wannan gwamnati ta kantoma. Wa'ansu suna nan kuma suna yi wa kantoma kara. To amma fa daɗi na da gobe saurin zuwa, kamar yadda na faɗa, yau jihar Kano za ta dawo hannun mutane masu hankali, masu mutunci, mai girma Dr. Gawuna da kuma mai girma Alhaji Murtala Sule Garo, waɗanda suka mai da hankali wajen hidimta ma al'umma tun da aka faɗi jihar Kano, muka faɗi gwamnati a jihar Kano na iya wani ɗan lokacin kaɗan, tun da Gawuna yana nan zai zo da karɓi mulkin jihar Kano, ya taimaki al'umma, ya ɗora Kano akan turba, a zo a taimaki addinin musulunci, a raya addinin musulunci, a zo a taimaki marayu da matasa da ƙananan yara, a zo a inganta harkar lafiya, harkar ruwan sha, harkar ilimi, harkar tsaro, harkar kiwon lafiya da dukkanin abubuwan alheri da ya kamata a yi, wanda mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ubanmu, shugabanmu, jagoranmu, abin alfaharinmu, wanda yawa tsula duka irin na siyasa, yau gabaki ɗaya, yau tsula gabaki ɗaya yana cikin tashin hankali, yana cikin ɗimuwa. To amma ba abin da mu cewa da 'yan jihar Kano, yau an yi walƙiya, kowa ya ga inuwa kowa. Yau Ganduje ana alfahari da shi. Yau Ganduje duk burin ɗan Kwankwasiya, yau idan mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya gama mulki shekara 8 a kama shi a wulaƙanta sa. To amma Allah da yake yana tare da Baba Ganduje, Allah kuma yana tare da Baba Ganduje, iya tare da Allah. Yau Baba Ganduje shine shugaban jam'iyyar APC na tarayyar Najeriya baki ɗaya, uban kowa a cikin jam'iyyar APC. Kuma idan shi kansa wannan madugun mai gidan wannan kantoma ya dawo APC, billahi lazi la ilaha illa, yadda Baba Ganduje ya tuƙa masa, wallahi ka zai ci.
To amma yanzu ka duba ka gani, za ka ga al'ummar jihar Kano suna alfahari da aikin da Abba ya yi a 'yan kwanakin nan.
Billahi lazi, duk wanda yake alfahari da mulkin Abba bai san me yake ba. Duk wanda yake alfahari da mulkin nan na wannan kantoman ba sa da tunani. Duk wanda yake alfahari da wannan mulkin na wannan dan bakaran bai san me yake a siyasance ba. Mu ai 'yan Kano ne, ba baki ba ne ba. Ina mai tabbatar ma da al'umma cewa ku kwantar da hankulanku, nan da kwanaki kaɗan mai girma Dr. Nasiru Isu Gawuna zai zo kaɓi jihar Kano. Duk wanda ba zai fi Gawuna a jihar Kano ba ko baya alfahari da Dr. Nasiru Isu Gawuna, sai dai mutum iba Kano da zama, domin ba wanda zai ga mai girma Dr. Nasiru Isu Gawuna asali a jihar Kano, domin shi dan jihar Kano ne, mutum ne mai kamala wanda isan mai yake. Gawuna mutum ne mai hankali, Gawuna mutum ne nutsatse, Gawuna mutum ne mai tsoron Allah, Gawuna mutum ne mai tawakkali, Gawuna mutum ne mai biyayya ga iyaye, Gawuna mutum ne mai biyayya ga sarakuna, Gawuna mutum ne mai biyayya da malamai, Gawuna mutum ne mai biyayya da attajirai. Yau ka ga mun wannan kantoma, yau wannan kantoma, ka gaya mun wa yake mai biyayya a jihar Kano. Alhaji, magana wani yaro da ubangida a siyasa babu ita. Ganduje ya gama mulkin salami lafiya lau, mun taimaki al'umma, mun raya zukatan al'umma, mun taimaki mata. Kuma dole daga ƙarshe sai na yaba wa Hajiya Dr. Malama Zara'u, tsohuwar kwamishinan mata da cigaban al'umma ta jihar Kano, yadda ta tsaya tsayin daka take taimakon masoya, mabiya, makaunata ga mai girma Alhaji Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Duk inda dan APC yake, Dr. Malama Zara'u tana taimakon sa. Duk inda mata na jam'iyyar APC ke, Dr. Malama Zara'u tana taimakon su. Yau Dr. Malama Zara'u har kwanan gobe ƙofar ta a buɗe take, in dai dan a kare mutuncin jam'iyyar ta APC ne, in dai dan a kare gwamnatin Malam Ahmadu Tinubu ne, in dai dan a kare mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje ne, to za ta taimaki al'umma, domin ita Dr. Malama Zara'u ta zama uwar kowa a siyasar jihar Kano. Dan gani nan bari kun fahimci zancen Allah.